أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya nuna mana wannan safiya ta ranar Lahadi 16 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda ya dace da 10 ga watan 8 miladiya 2025. Mu haɗu a wannan masallacin mai albarka na Masjidu Jami'i Sunna wanda yake cikin wannan garin namu na Bunza, domin gabatar da daura ko ta samina na wani littafi daga cikin littafan mujaddadi Sheikh Uthman bin Fodio ta game da Allahu bi rahmati. Kamar yadda bayanai da sanarwoyi suka gabata, wannan dai irin wannan karatun na sa littafi a wannan majalisin shine na farko. Don haka muna masu ba da haƙuri lokacin da muka sa za a fara ba a fara lokacin ba. In Allah yarda gaba in za a yi, to za mu ɗauki darussa daga abinda suka faru wannan lokacin, ba za a sake maimaita haka ba insha Allah. Abu na biyu kuma, kamar yadda Malam ya faɗa cewa karatun buɗe yake, dama in an ce daura ko samina, abinda yake bambanta shi da sauran karatu, abu wanda zai yi karatun ba wai karatu ne kaɗai zai basuwa ba ga waɗanda ba su sani ba, a'a, waɗanda suka sani ne, amma za a rinka sharing ideas ne. Wani guri wani shi zai yi ƙarin bayani cikinku, ƙila ya fahimci sama ga abin da mai karantawa ya karanta, ko kuma gyara, an faɗi wani abu bisa kuskure sai a yi wannan, sai a yi gyara, ko wani ƙarin bayani ko wani sharhi, to duka wannan ko tambaya, duka wannan za a iya yi musab ko da ana cikin karatu, in dai ana bisa gabar da ya kamata, bai kamata a ce an wuce ta ba, ba a yi wannan gyaran ba ko kuma ba a yi wannan ƙarin bayani ba. Ina fatar mun fahimci wannan. Allah ya samu dace. Kafin mu fara da abin da ke cikin littafi, insha Allah a taƙaice za mu ba da wani guntun tarihi akan shi Sheikh Uthman bin Fodio. Abu na farko, Sheikh Uthman bin Fodio wanda kowa ya san shi, sunansa ana mai laƙabi da Sheikhul Islam, ya kai dattijon musulunci, wani laƙabi ne na girmamawa da ake ba waɗanda suka aka ganin sun kai ƙoli gidan karatu da tsoron Allah da karantarwa da sauransu. Kuma al'allama ne mai yawan sani, sunansa Uthman ɗan Muhammad Fodiyo. Wannan lafazin na Fodiyo ko Fodiyo suka ce ana nufin al-muallim, ana nufin malami. Don haka baban nasa ma shina da wannan laƙabin suna a Fulatanci, saboda lafazi ne na Fulatanci, ana nufin malami. To shi kuma mahaifin nasa Muhammad ɗan Uthman, shi kuma ɗan Saleh ɗan Harun ɗan Muhammad Gurɗo ɗan Jabdo ɗan Muhammad Sango ɗan Ayyub ɗan Baba ɗan Musa, Musa Jakollo, wanda suka ce shi ya yo hijira da jama'arsa daga wani wuri da ake ce Mafuta Toro, ɗaya daga cikin wurare ne na wasu manyan ƙabilu na Fulani, wanda an ce wurin yana da ƙasar Senegal. To daga can ya yo hijira da jama'arsa har suka zo inda suka zo. Wannan Musa Jakollo ce ya yi wannan hijirar ne tun a ƙarni na 13 miladi, kenan tun shiyoyin yanzu a ce shekaru kusan 700 zuwa 800 da suka wuce. Tun lokacin ne ya yi wannan hijirar tare da jama'arsa, kuma sun taso ne suna nufin su wuce zuwa ƙasar Saudiya. Don haka wasunsu sun riga sun kai har cikin ƙasar Sudan a Darfur.
Wasu ka zauna a can, wasu kuma sai Allah ya zaman sunan ƙasar Hausa. Suka kawo nan waton ƙasar Hausa inda yake cikin jihar Sokoto a hali yanzu. To nan dai suka ci gaba da cuɗanya da mutanen da ke gurin har Allah ya ƙaddari Sheikh Uthman bin Fodio ya bayyana a cikinsu. An haifi Sheikh Uthman bin Fodio a ranar Lahadi 29 ga watan Safar, watan irin wannan watan da muke ciki, shekara ta 1179, wanda ya dace da 15 ga watan Disamba, shekara ta 1774, watan kusan shekaru 271 da suka wuce, aka haifi Sheikh Uthman bin Fodi. A ina aka haife shi? A wani gari da ake ce ma Ɗagel. To, na ga 'yan Islamic Studies na ila akan shekara haihuwa ce ko? Eh? To, wace shekara ce a tabbatacciya? Eh, ai kun ji abin da muka faɗa tun farko. 17 to iko wurare daban-daban, shi kuma na gani 1754. To, amma dai don ana kusa, inda matsalar tarihi ce. Eh, dai matsalar tarihi ce, don ana kusa kenan, ko dai 1754 ko 1757. Na'am. Eh, akwai a ɗaya daga cikin yankuna na Gobir wanda yake cikin jihar Sokoto a arewacin Najeriya a halin yanzu. Sheikh Uthman bin Fodio ya tashi a cikin family, watan cikin iyali ko cikin gida na karatu, kuma tun tashinsa idanunsa sun buɗe da karatu. Ya fara karatu gurin mahaifinsa Muhammad Fodio da mahaifiyarsa Hauwa da kuma kakarsa da ake kira Ruqayya. Sa'annan kuma ya ci gaba da karatu daga malaman garinsa. Ya yi karatu musamman babban malaminsa da ya fi jinjina ma da kambamawa, wanda ake kira Jibril bin Umar, wanda aka ce mutum ne mai tsananin riko da tauhidi da kuma sunar Annabi sallallahu alaihi wasallam da yaƙar shirkoki da kuma bidi'o'i. Shi yasa da ya riƙi wannan shi Jibril, Sheikh Jibril, babban malamin shi Sheikh Usman bin Fodi, ya samu tsangwama ga mutanensa, musamman waɗanda suke riƙe da ɗariƙu masu zurfi a lokacin. Ta kai ga a can garinsu aka koro shi, sai ya zo ya tare a nan Gobir. Ya yi aikin haji shi wannan malamin nasa har kusan sau biyu, ya haɗu da malamai da yawa a can ƙasar Saudiya, kuma an ce ya tasirantu da ilmuka da yawa waɗanda ya samu daga can. Kuma lokacin har da aka kai zuwa irin wannan lokacin da Shehu Usman Dan Fodiyo, daidai wannan lokacin ko kusa ga haka, shi ma can ƙasar Saudiya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab shi ma yana can yana tasdidin. Don haka ana ganin kamar shi Jibril bin Umar, malamin Sheikh Usman bin Fodiyo, can ya samu wasu afkar da yawa na saituwa bisa ga sunna da kuma aƙida ta magabata ta as-salafus salih. Don haka da ya zo shi ma Sheikh Usman bin Fodiyo ya fa'idantu ƙwarai daga waɗannan afkar da waɗannan karatun na shi wannan babban malaminsa Sheikh Jibril bin Umar. Na'am. Don haka aka ce ya fa'idantu da manhajinsa a gurin da'awa da kuma kawo canji. Yana daga cikin mahasin, abubuwa kyawawa na shi malamin nasa, da Sheikh Usman bin Fodiyo ya shelanta jihadi, an ce shi Sheikh Jibril bin Umar shine na farko wanda ya fara masa mubaya'a. Shi malamin nasa shine na farko wanda ya fara masa mubaya'a akan zai bi shi a matsayinsa na shugabansa da zai jagoranci wannan jihadi. Sheikh Usman bin Fodiyo daga cikin ɗabi'unsa, kamar yadda ɗansa Muhammad Bello yake faɗa, cewa mutum ne da aka sani ga dai ilimi, ga taƙawa, ga kuma Salahantaka, waton nagarta da kirki, ga yalwar ƙirji, tun ba bai riƙe wani da wani abu ko kuma fushi da wani, yana dai da wannan yalwar ƙirji, ga natsuwa, sannan kuma ga azma, wato duk abin da aka ɗauko yakan tsaya yi shi da gaske. Sannan kuma siffanta shi da ce mutum ne wanda yake khatiban balighan, mai huɗuba ne kuma wanda yake mai cike da fasaha. Ai cikin abin da yake ƙara tabbatar ma da wannan, ana ganin huɗubarsa da ake karantawa takaitacciya wadda wasu suka mai da ita kamar ta gado. Ai in ka ji ta zaka ji akwai fasaha ciki, duk da yake ga ta takaitacciya, amma kuma akwai wannan fasaha a cikin wannan da balaga cikin wannan huɗubar. Sa'annan kuma mutum ne mai daraja, mai kyawawan ɗabi'u, mai kyakkyawan zamantakewa, sa'annan kuma ya kai makura gurin ƙanƙan da kai da kuma tsayi wurin dokokin Allah. Akwai tawazu'i gare shi ƙwarai da gaske. Akwai abubuwan da suka faru a lokacinsa bayan Sheikh Usman bin Fodio ya girma. To akwai sarakuna da yawa waɗanda suke a zamaninsa, da kuma yadda ya ga abubuwa sun riga sun lalace a cikin al'ummar ƙasar Hausa. Abubuwa sun riga sun lalace, ba a komai sai sihirce-sihirce da gargajiya. Addini ana nan fa da sunan musulmi kuma su musulunci suke yi, amma dai komi ya gurɓace. Gargajiya ce kawai da maguzanci kawai ake yi a wannan lokacin. To shine Sheikh Usman bin Fodio ya tashi ya fara ƙoƙarin ya kawo gyara ta hanyar wa'azojinsa. Yana karantarwa a gida, sannan a kowane sati kuma yakan fita zuwa ƙauyuka gurin da'awa domin ƙoƙarin kawo wannan gyara a cikin al'umma. To daga nan shi Sheikh Usman bin Fodio aka ce amma a lokacin ya yi ƙoƙarin kauce ma shiga duk wani abin da ya shafi harkar gwamnati. Ya yi ƙoƙarin kauce masa, sai ya shagala da karatu da kuma karantarwarsa. Cikin irin abubuwan da ake yi lokacin, kamar yadda Sheikh Muhammad bin Bello ɗansa yake faɗa a cikin Infaqul Maisur, cewa sun ba su labari a lokacin jagorori da sarakuna suna da wasu gurare da suke zuwa gurin yin wasu bauta a gurin wasu abubuwa na bauta na gargajiya, suna yanka a gurin, suna yayyafa jini a ƙofofin shiga garuruwansu wai saboda kariya. Suna da wasu ɗakuna da suke girmamawa, ciki akwai macizai da sauransu da abubuwa dai da ake ta yankawa da aikata wasu abubuwa waɗanda suke na shirka da kafirci da kuma wasu abubuwa na bidiyoyi. To duka waɗannan abubuwan nan Sheikh Usman bin Fodio ya yi ƙoƙarin kawo gyara a cikin al'umma da su. Ya bi uslubi kyakkyawa wurin kira zuwa ga Allah da kuma kawo gyara. Daga cikin ƙoƙarin da ya yi a wannan lokacin, aka ce na farko akwai al'inayatu tamma bi ta'alimil amma usuluddin. Ya yi iya ƙoƙarinsa na koyar da gama garin mutane tushen addini su san Allah. Shi a abu na farko da ya fara ƙoƙarin karantar da mutane. Abu na biyu kuma at-tahdhiru min al-bida'i shaytaniyya. Ya yi iya ƙoƙarinsa gurin tsoratarwa daga bid'o'i na shaiɗan wal adatil mukhalifa lishar'il islami al-hanif, da kuma al'adu waɗanda suka saba ma shari'a ta musulunci. Abu na uku, ya yi ƙoƙarin yaƙi da ɓarnace-ɓarnacen da sarakunan ƙasar Hausa lokacin suke aikatawa, da kuma ƙoƙarin ɗauke zalunci a kan wanda suke yi wa al'umma. Ya yi ƙoƙarin faɗa da wannan zaluncin ta hanyar kuma ba wai faɗa ba ko yaƙi, a'a, ta hanyar jan hankali da kuma wa'azi akan waɗannan abubuwan. To, bayan wannan duka abun da wasu na fahimta, musamman talakawa suna fahimta. To akwai lokacin da ɗaya daga cikin sarakunan lokacin sai ya kira shi, shi sarkin Gobir, ya kira Sheikh Usman bin Fodio a gidansa, Tare da wasu malamai. Sheikh ya mai wa'azi kuma ya nema daga gurin Sheikh Usman bin Fodio na wasu abubuwa da Allah da yake so ya yi, kuma yana son ya yi aiki tare da shi, har ya naɗa shi matsayar babban mai bada fatawa. To wannan abun da aka yi, an ce abun su kuma wasu daga cikin malamai lokacin abun bai musu daɗi ba, su ma sai suka biyo ta faɗa da Sheikh Usman bin Fodio. Bayan sun biyo ta faɗa da shi, abubuwan suka zo suka ƙara rikirkicewa. To a lokacin ya nema daga shi wannan basaraken cewa abubuwan da yake so daga gare shi, waton kamar yadda za mu kawo gare shi, wanda yake shi wannan ya faru tsakaninsa ne da shi wanda ake kira Bawa Jangwarzo. A haɗuwar da suka yi ta farko, cewa ya nema da gare shi ya rinka girmama masu rawunna, wato yana nufin lokacin malamai. Sa'an nan kuma duk wanda ke son ya zo ya karɓa da'awarsa, kar ya hana shi, domin suka ga ya fara tara mabiya da yawa, sai abun ya fara zama barazana ga su hukumomi, suna ganin komi zai iya faruwa. Kuma daga nan ne ma gare shi duk waɗanda aka ɗaure da sunan siyasa ta lokacin, to yi ƙoƙari ya sake su. Sa'an nan kuma wasu abubuwa da ake son yawa na haraji da ya fi ƙarfin mutane da sauransu, ya nema da gare shi a sauƙaƙa ma mutane. To bayan wannan, Sheikh Usman bin Fodio sun yi wannan. To aka samu a shekara ta 1789, 1789 kenan, inda wannan basaraken Allah ya karɓi rayuwarsa bayan ya yi ta sha kai farmaki zuwa ga ɗaliban shi Sheikh Usman bin Fodio. Sai ɗansa Yakub sai ya khalifance shi. Shi ma a 1794, watan shekara ta 1794, shi ma Allah ya karɓi rayuwarsa. A nan sai ɗansa na fata shi ma sai ya khalifance shi. To shi wannan na fata aka ce bai ɓoye adawarsa da ƙiyayyarsa ba zuwa ga Sheikh Usman bin Fodio, har yi ƙoƙarin nufin kashe shi, shirya yadda zai kashe Sheikh Usman bin Fodio. Sai dai shi ma aka ce a shekara ta 1801 shi ma sai Allah ya kashe shi. To lokacin ne shi wannan ɗan nasa Yunfa, shi ko lokacin ne ya karɓi mulki. Amma kun ga waɗancan duk da aka lissafo tun Bawa Jangwarzo, shi wannan me suke ce masa Yaƙub da na fata, duk sun biyo kuma sun yi irin abin da suka yi da Sheikh Usman bin Fodio kuma sun wuce. To sai shi lokacin Yunfa aka ce huwa ashaddu ada'an li manhaji Sheikh Da'awi, ya fi kowa tsananta adawarsa da ƙiyayya ga da'awar Sheikh Usman bin Fodio. To a wannan lokacin ne tsangwama ta kai tsangwama, sai Sheikh Usman bin Fodio sai ya hijira da shi da ɗalibansa gaba ɗai zuwa wani guri da gari ake ce ma Degel, ko kuma daga wannan gari na Degel kai zuwa wani guri da ake ce Magudu. Yana tare da ɗalibansa kusan 500. To daga nan wasu na zuwa can har suka kai kusan mutum 5,000. To lokacin ne shi Yunfa ya aika ma Sheikh Usman bin Fodio yana shelanta masa yaƙi, ba shi ya taɓa shi ba. A da ya tsangwame shi, shi da ɗalibansa duka, ya kai ga yin hijira ya bar garin ya koma can. Amma da haka sai ya sake kuma tura masa cewa ya shirya runduna fa zai zo ya tarwatsa su. To a lokacin ne sai mabiyan shi Sheikh Usman bin Fodio suka haɗu suka yi masa mubaya'a akan matsayinsa na shugaba kuma jagoran yaƙi, za su yi kariyar kansu. A wannan lokacin ne aka zo aka yi ta fafatawa, abubuwan da suka faru dai suka yi ta faruwa har Allah ya ƙaddari ya ba Sheikh Usman bin Fodio nasara, ya rinjayi wannan basarakin, ya karya daularsa. Kuma lokacin a ƙasar Hausa ita ce babbar, kusan babbar daula. Don haka a lokacin Allah ya ƙaddari ya tarwatsa wannan daular ta shi Yunfa. To wannan Taƙaice ta ɓangaren jihadin Sheikh Usman bin Fodio kenan. Kuma daga nan aka ci gaba da karantarwa da wa'azantarwa da kuma wannan jihadi aka rinka faɗaɗawa, ya kasance dunnan ƙasar musamman ta arewa har zuwa wasu yankuna na Yarbawa, duk sai da Sheikh Usman bin Fodio ya bi inda ake yin jihadi, aka yi jihadin da aka isko su da musuluncin su tabbatacce, aka ƙara ƙarfafawa, kuma aka kafa sarakuna, manyan sarakuna, ya ba su tuta suka je domin su ci gaba da mulkin waɗannan ƙasashen nasu ko waɗannan manyan garuruwan nasu. Wannan taƙaice taƙaice kenan, don shi ma wannan tarihinsa abu ne mai zaman kansa, an yi rubuce-rubuce bila adadin a kai, amma dai wannan kawai ɗan ƙara haskakawa ne, sai a je a ci gaba da neman cikakken tarihin Sheikh Usman bin Fodio. Kun ga cikin yawace-yawacen da ke duk waɗannan garuruwan namu babu inda bai tako ba, ba inda bai tako da ƙafarsa ba, kuma kawai don wannan jihadi da kuma karantarwa. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya karɓi rayuwarsa a shekara ta 1818, 1818 miladiya, ko kuma hijiriya shekara ta 1233, bayan daidai lokacin Ubangiji ta'ala ya mai damma musulunci ɗaukakarsa da girmansa, kuma ya shigar da da'awa ta magabata zuwa ga zukatan musamman mutanen nan na yammacin Afirka, har wannan daular tashi ta zamo daula wadda take mai ƙarfi. To wannan shine abin da za mu ɗan faɗa a kan tarihinsa. Yana da manyan waziransa da kuma ‘ya'yansa waɗanda suka yi wannan yaƙin tare da shi da kuma wannan karantarwar, musamman ƙaninsa Abdullahi bin Fodio yana daga cikin na gaba-gaba, kuma kun ga babban malami ne, ya yi karatu, an ce akwai shekaru 10 tsakaninsu da Sheikh Usman bin Fodi, ya yi karatu gurinsa, amma kun ga shi ya fi samun lokaci na yin manya-manyan wallafe-wallafe shi Abdullahi bin Fodi bisa ga Sheikh Usman bin Fodi. Sheikh Usman bin Fodi ya yi wallafe-wallafe na littattafai na ganin sun kai tsakankanin 150 zuwa 250. Duk wannan jihadin da yake yi kuma bai hana kuma zama ya ta rubutu ba, ya rubuta littattafan da adadinsu ya kai haka. Sa'annan kuma ‘ya'yansa ma sun ci gaba da wannan rubuce-rubucen, kamar shi Muhammad Bello da kuma ɗiyarsa Asma, ita ma ta yi rubuce-rubuce, na daga cikin malamai da aka yi a lokaci. To wannan shine takaici kenan. Allah ya samu dace. Yanzu kai tsaye za mu shiga cikin wannan littafin. Kitabu Wathiqatil Ikhwan litabyini dalilati wujubi ittiba'il kitabi was sunnati wal ijma'. Cikin wallafe-wallafen da Sheikh Usman bin Fodi ya yi wanda muka ce sun kai 150 zuwa 250, akwai wannan littafin na Kitabu Wathiqatil Ikhwan. Kun ga waɗanda suka fi shahara a nan gurin musamman ga ahlus sunna, kun ga akwai wannan littafi, akwai Nurul Albab, akwai Bayanul Biɗa, akwai Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa. Sannan suna daga cikin waɗanda suka fi shahara. To akwai wasu da yawa waɗanda Sheikh Usman bin Fodio ya wallafa. To wannan littafin takaitacce yana daga ciki. Ya ce littafi ne ya rubuta, wani kundi ne ga 'yan uwa ko wani saƙo ne na musamman ga 'yan uwa domin bayyana dalilai na wajabcin biyar Alƙur'ani da sunna da kuma ijma'in malamai. Shine sunan wannan littafin, Wathiqatul Ikhwani litabyini dalilati wujubi ittiba'il kitabi was sunnati wal ijma'. Yace ta'alif al-Sheikh al-Mujaddid Nur Zaman Uthman bin Muhammad bin Uthman al-Ma'ruf ibn Fodi, tagammadahu Allah bi rahmatihi, amin. Shafi na farko na wannan littafin ce: Bismillahir Rahmanir Rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa sallim taslima.
Wannan na waɗanda suka buga littafin ne kenan. Ka fara da basmala da sunan Allah mai rahama, wato mai gamammiyar rahama kuma mai keɓantaccen jin ƙai ga mumunai. Allah yi salati akan shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalansa da sahabbansa, wa azwajihi da matansa, wa zurriyati da zuri'arsa, wa sallim taslima, kuma Allah yi sallama na wa sallama tasliman. Gaskiya ne, nan kuma kawai da fi'ili amriku. Na'am, gaskiya ne. Wa sallama tasliman, da kuma sallama wadda take tabbatacciya. Qala al-faqir al-muttarr li rahmati rabbi, mabuƙacin nan mai tsananin buƙata zuwa ga rahamar ubangijinsa. Kamar mu ne muka fi cancanta da wannan, kuma dukkanin bawa al-mutarru ila rahmati rabbih ne. In dai mutum ya san abin da yake yi, mutum zai yi tsananin buƙatuwa zuwa ga rahamar ubangijinsa. Yace Uthman bin Fodi ga abin da ya ce kenan. Nan ne za a fara daga abin da yake asali na wannan littafin daga shi Sheikh Uthman bin Fodi. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala khairil mursalin. Godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai, salati da aminci ya tabbata ko ya tabbata akan mafificin manzanni, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kun ga yanzu ya fara da godiya ga Allah, ya yi salati da sallama ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'ad, ya ce bayan haka, bayan haka, shi ma wannan sanin ku ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam da duk zai yi jawabi, in ya kare muqaddima zai ce amma ba'ad. Kwai malamin da tsadin taba gaya muku ya rubuta littafi katon mujalladi ya kai shafi sama ga 700 akan amma ba'adu. Na'am, ya ce fahaza, ya ce wannan littafin na wasiqatul ikhwani litabyini dalilati wujubi ittiba'il kitabi was sunnati wal ijma' wa dalil ijtinabil bid'ah. Wannan littafi ne, wani saƙo ne ko wani kundi ne da aka tsara ga 'yan uwa domin bayyana dalilai na wajabcin biyar Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma abin da malamai suka haɗu a kansa. Wa dalili ijtinabil bid'ati, da kuma dalilai na nisantar bid'a, liman yudinu bidinil islam, ga duk wanda yake yin addini da addinin musulunci. Wa dalili kufri man ankara zalik, da dalilan kafirtar da duk wanda yayi inkari, yayi musu ko Alqur'ani ko ya ce na na'am. Wa dalilu kufri man ankara zalik, na'am, wa dalili shinabil bid'ati liman yadinu bidinil islam, na'am, dalilin nisantar bid'a ga wanda yake yin addini na musulunci, da kuma dalilin kafircin wanda ya yi musun wannan. Wa in yudinu bidinil islam, ko da ko yana yin addini da addinin musulunci, amma in ya ce bai yadda da Alqur'ani ba, ko ce ya yadda da shi bai yadda da sunna ba, ko bai yadda da ijma'i ba, to dalilai na tabbatar da cewa wannan mutumin ba musulmi ba ne, ya fita musulunci. Kun ga yanzu nan tsama abin da ake ciki a halin yanzu, kuma suna ruɗuwa da ire-iren waɗannan mutanen masu yaɗa aƙidar ba su yadda da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wai Alƙur'ani ɗaya suka yadda da shi. To kun ga tun nan abin da Sheikh Uthman bin Fodi ya rubuta cewa dalilai na nuna kafircin wanda ya inkarin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ita ma wahayi ce daga gurin Ubangiji, kamar yadda za mu ji. Yadda Alƙur'ani yake wahayi, haka ma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi ce. Yace to wad-dalilu ala wujubi ittiba'il kitab, abin da ad-dalili akan wajibcin biyar Alqur'ani, abin da ad-dalili akan wannan, ya ce qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya faɗa, ya ce wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. A wace sura? Suratul An'am. Allah ya ce wa hadha kitabun, wannan wani littafi ne na musamman, anzalnahu, Allah ya ce mu muka saukar da shi, Mubarakun kuma littafi mai cike da albarka, littafi mai cike da albarka, a karanta a samu albarka. Marashi lafiya ya karanta ya samu waraka, mai neman shiriya ya karanta ya samu shiriya, wanda hankalinsa ya tashi ya karanta ya samu natsuwar zuciya. Allah ta'ala ya ce fattabi'uhu, ku bi wannan alƙur'anin. Fattabi'uhu, ku bi shi. Umarni ne Allah ya ba su a kai tsaye, ku bi shi. Allah ya ce wattaqu, kuma ku kiyaye dokokin Allah, ku kiyaye kanku da Ubangiji, ku kiyaye kanku da azabar Allah, la'allakum turhamun, domin ku samu rahama ta Ubangiji. Da haka wannan ayar da sauran ayoyi waɗanda suka yi bayani akan wajabcin biyar alƙur'ani da alƙur'ani, wannan ita ce wadda malam ya kawo a nan, wanda in mun ƙare wannan za mu kawo su ayoyi waɗanda suka haɗa da alƙur'anin da kuma biyar sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duka tare. Ubangiji ta'ala wani wuri ma ya faɗa akan masu riko da wannan littafin alƙur'ani, ya ce fastamsik billazi uhiya ilaika innaka ala siratin mustaqim. Allah ya ce kai riko da abin da aka yi ma wahayinsa, saboda kana bisa hanya godabe wanda yake madaidaici. Na'am. Wa fil hadisi, ya zo a hadisi, qala sallallahu alaihi wa sallam, manzan Allah tsira da aminci Allah subhanahu a gare shi ya ce, inni taraktu fikum wa'izaini, inni taraktu fikum wa'izaini, lallai ni na bar muku, na zan tafi sai in bar muku wasu abubuwa na wa'azi guda biyu. Lan tadillu ma tamassaktum bihima, ba za ku taɓa ɓacewa ba in kuka yi riƙo da su. Natiqun wa samitun. Na farko akwai mai magana, mai wa'azi na farko natiq ne, mai magana ne. Wa samit, mai wa'azi na biyu kuma mai shiru-shiru ne, kawaici yake da shi, kawai zai zo ya tsaya ƙeƙau kuma ya tafi, kuma ya muku wa'azi, kuma sai kun ji wa'azinsa dole. Fannatiqu, mai maganan, huwa alqur'anu, shine alqur'ani. Sai Allah ya ce fadhakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id, kai wa'azi da alqur'ani ga wanda yake jin tsoron kyacewa na. Don haka alqur'ani kun ga wa'azi ne ko? To wasamit, shi kuma wanda yake shiru shiru, mai wa'azi wanda baya magana, almautu ita ce mutuwa. Wa'azi ce ko ba wa'azi ba ce? Tana magana, amma in ta faru sai ka ji jikin kowa irin yadda jikin mutane bai yi la'asar ba in ana wa'azi, amma in ta faru sai ka ji jikin kowa ya mutu. To wannan hadisi na inni taraktu fikum wa'izaini da malam ya kawo nan, a hadisi ne da malaman hadisi suka ce ma'anarsa mai kyau ce, ma'anarsa mai kyau ce. Ayoyi da hadisai sun tabbatar da wannan alƙur'ani wa'azi ne, kuma ayoyi da hadisai sun tabbatar da mutuwa wa'azi ce. Amma shi nassin hadisin da aka kawo a nan, malaman hadisin ce la asla lahu. Sai ku kiyaye wannan. Shi wannan babu ba hadisi ba ne asali, babu inda yake da shi, yake akwai shi cikin littafan hadisi tare da isnadinsa. To me yasa shake ya kawo shi? Ya ɗauko shi ne cikin wani littafi na Bustanul Arifin, na Bustanul Arifin ya kawo shi matsayar hadisi. To kila yana daga cikin littafan da suke kusa kusa ga shi Sheikh Usman bin Fodio a lokacin, sai ya kawo shi. Amma in an bibi masdar nashi babu shi ga littafan hadisi. Amma akwai hadisai da yawa da suka tabbatar da ma'anar wannan hadisin. Na'am, don haka Ibn al-Jauzi ma shi ma ya kawo shi, shi ne ya kawo shi a cikin littafinsa Bustanul Wa'izin. Sa'annan kuma akwai wani malami wanda shi ma ya kawo shi a wani littafi nashi ya kira Al'aqibatu fi Dhikril Maut. Amma nan ma sun ce ya kawo shi da siga ta rashin lafiya, waton akwai sigogin da maluma hadisi ko kuma maluma ke amfani da shi, wanda daga ji kaji sun ce waruwiya ko wahukiya kaza. Wannan da ji kai an faɗa ma hadisin bai inganta ba ne. Amma kaga wani bai iya gane sai ce ga wani hadisi wuri kaza wanda ma ya kawo shi nuna ma bai inganta ba in ya zo da waɗannan sigatut tamrid. Na'am, da haka dai wannan hadisin bai da tabbataccen isnadi.
Daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisan da suka inganta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, na bar muku, zan tafi in bar muku abubuwa guda biyu, lan tadillu ma tamassaktum bihima, ba za ku taɓa bacewa ba idan kuka yi riko da su, littafin Allah da sunnata. Wannan hadisin yana cikin Muwatta na Imam Malik, kuma hadisi ne wanda yake ingantacce. Na'am, da haka wannan maganar tabbas haka take, ta inganta, sai dai hadisin ne da aka kawo a nan da wannan lafazin shine bai inganta ba. Ina fatar mun fahimci wannan. Na'am. Sai ce wa kadhalika ittiba'us sunnah, haka ma ita ma biyar sunna, sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yajibu bil kitabi, yana wajaba a bi sunna, kuma ta hanyar Alqur'ani ya tabbatar da cewa a bi sunna. Qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, wa ma atakumur rasulu fakhuduhu, duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi, fakhuduhu, ku riƙe shi. Wa ma wannan muka usul fiqi da ku kun tuna ma din tana cikin haruffa mi? Eh? Ban ji ba. A'a. Ban ji ba. Eh? Eh, ina daga cikin haruffa waɗanda suke fa'idantar da al'umum, gamewa, wanda na baku assignment. Don haka wa ma atakumur rasul, kenan duk abin da manzon Allah ya zo muku da shi, ko fakhuduhu, ku riƙe shi. Wa ma nahakum, duk abin da ya hana ku akan sa, duk abin da ya hana ku akan sa, fantahu, ku hannu. To wannan ya nuna kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya zo da wani abu kai baka gan shi a cikin Alkur'ani ba, kenan ya zama wajibi ka bi shi ko bai zama wajibi ba? Ya zama wajibi ka bi shi, saboda Allah ne ya ce a bi wannan. Wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Wa fil hadisi, ya zo a hadisi wanda yake tabbatar da biyar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, qala sallallahu alaihi wasallam, alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i min ba'di. Yace na umarce ku da bin sunnata da kuma bin sunnar khalifofi na shiryayyu a bayana. Meye, suwaye khalifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Abubakar, Umar, Uthman, Ali. To yanzu akwai wata tambaya 'yan Shi'a ke yi, mi a hujja ku ta tabbatar da khalifancin su? An ji tambayar? Yanzu in ka zo ɗan Shi'a ya ce ma shi bai yadda da Abubakar khalifan manzo sallallahu alaihi wasallam ba ne, shi Ali ya yadda da shi, shine na farko. To kai wace hujja gare ka ta za ka kawo masa waɗannan lalle tabbas khalifofi ne? Ga akwai aiki. Na'am. Wannan hadithin da ya ce wa sunnatul khulafa'ir rashidin, to ai manzo Allah bai ambace su ba. Su waye? Sai ya ce ma Aliyu ne, Al-Hasan ne, Hussein ne da sauransu. Ka fahimci? Eh? Na'am. To ku bari kada mu ja da nisa. Dama, wa alaikum salam.
Akwai hadisin da manzo Allah ya ce khilafa ta annabta za ta kare bayan shi wasu shekaru.
Na'am, wannan ne nake so. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, khilafatun nubuwati ba'di 30 sana. Khalifancin annabtaka a bayana shekara 30 ne. Kuma waɗannan huɗu ɗin su ne suka yi khalifanci cikin waɗannan shekaru 30. Rani? A dai bai kawo ma cewa da manzo Allah ya bar duniya waye khalifanci. A dole ya yadda da Abubakar. To tabbas manzo Allah ya tabbatar da shekaru 30 ne khalifanci annabtaka a bayansa, kuma waɗannan su suka yi a wannan lokacin. A taƙaice kenan, banda hujjoji daban-daban wanda za su tabbatar da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ishara zuwa ga zamowar Sayyidina Abubakar khalifa, Sayyidina Umar da sauransu. Na'am, Allah ya samu dace. To manzo Allah ya ce na umarce ku da bin sunnata da bin sunnar khalifofi na a bayana. Abubakar, Umar, Uthman, Ali su ne suka yi kusan shekaru 29 da wata 6. Suna sanya khalifancin shi Al-Hassan bin Ali da ya wata 6 kamin ya yi resigning, wanda shine cikon shekaru nan guda 30. Na'am. Addu alaiha bin nawajiz, ku yi riko da waɗannan sunnonin da waɗannan turamen naku ko zagagen naku na Na riƙon abu wanda in kana son ka cije abu ka riƙa ta yadda ba zai kuce ba, ba da waɗannan za ka yi su ba, da su waɗannan na kama abu su ne za ka yi amfani da su. To manzo Allah ya ce ku riƙi sunna a haka saboda zafi take da shi. Ya zo a wani hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a kai ga lokacin da riƙon sunna gara ka riƙi garwashin wuta a hannunka ka jinƙe shi bisa ga ka riƙi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai zafi, amma duk da haka ku daure ku riƙa yadda ya kamata. Na'am. Wa kadhalika yajibu ittiba'ul ijma' bil kitab. Haka ma yanzu kun ga a taƙaice kun ga ya kawo mi ayoyi, kowane ya kawo aya guda, hadisi guda, biyar alqur'ani, aya guda, hadisi guda, wajibcin biyar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan kamar yadda muka faɗa cewa sunna ita ma wahayi ce, saboda Allah ya ce wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu. Manzo Allah baya furuci akan son zuciya, in huwa illa, duk abin da ya faɗa wahayi ne da aka yi masa wahayinsa. Kenan maganganunsa sun zama ni, sun zama wahayi. Sannan Ubangiji ta'ala ya raba abin da yake na Alƙur'ani da kuma bayanin shi Alƙur'ani. Yace fa idza qara'nahu fattabi, ya ce thumma inna alaina. Allah ya ce idan aka karanta Alƙur'ani ka bibi karatun, in an karanta ka bari mala'ika Jibril ya sauka ka karanta. Fattabi qur'ana, ka daina gaggawa, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi. Sai ya ce inna alaina jama'u, tattara shi gare ka a ƙira'ance, in ka zo ba za ka manta ba, in ka zo isar da shi a kanmu yake. Da haka shi yasa Ƙur'ani yadda yake zowa ba a tsare ba, amma kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo karantawa bai rikicewa. In an saukar da wahayi kawai ya tada masu rubuta wahayi ya ce da u hadhihi al-aya fi makani kaza kaza, guje cikin sura kaza, tsakanin aya ta kaza aya ta kaza a rubuta wagga ayar. Shi ya gama da su, kuma gobe in ya taho tilawa ba zai rikice ba. Kuma shi dai ba rubutawa shi kai ba, saboda bai iya ma rubutun ba, kasantuwarsa ummiyi, don ƙara nuna mu'jiza gare shi. To kun ga wannan kenan ya ƙara tabbatar da manzanci Annabi sallallahu alaihi wasallam, don kai yanzu ba za ka iya haka ba. Kawai a zo magana ka ce a ɗauko wani kundi a je can cikin bayanin ka na bara tsakanin abu kaza da abu kaza a saka abu kaza, kuma ka zo sake karanta kuma karanta shi yadda aka ce. To Allah ya ce thumma inna alaina bayan, bayan mun tattara shi gare ka sannan bayanin sa akan mu yake, mu za mu cusa ma bayanin abin da ka karanta musu. To meye bayanin? Ai ita ce sunnar ko? Ita ce sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To tunda Allah ya ce ko ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha, to duk abin da ko aka yi masa wahayin sa na Qur'ani to Allah ya ce a bi shi. Ya ce ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya. Ku bi ma duk abin da aka saukar. To can ka gano cewa hadda sunnar saukar da ita aka yi, don in huwa illa wahyuha. Kuma ya ce wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikmata wa alam maka ma lam takun ta'lam. Allah ya saukar ma da alkitab Qur'ani wal hikmata da hikima. To me hikimar? Kenan hikimar asali in an zo ataf fil ataf shine al mughayara, alkitab daban al hikmatu daban. To me al hikmat? Sunnarsa. To Allah ya ce wa anzalallahu alayka, Allah ya saukar ma. Kenan Qur'anin da sunnar duk saukar da su Allah yi. To tunda ka gano wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata, to ya ce ittabi'u ma unzila. To duk abin da aka saukar na alkitabu da alhikmatu din Allah ya ce ka bi. Na'am, don haka waɗannan duka suna ƙara tabbatar da biyar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace sai dalilai na ijma'i, dalilai na ijma. To ka mu kai gare shi, to me al-ijma din? Shi alquran ba sun ba ma'anar kowa sun me alqur'ani, as-sunna kowa ya sa abin da as-sunna. To me al-ijma din? Da suka ce al-ijma shine huwa ittifaqu jami'i ulama'il muslimina al-mujtahidina fi asrin min al-usur ala hukmin shar'i. Mun ji wannan? Huwa ittifaqu jami'i ulama'il muslimina al-mujtahidina, shine a samu dukkanin malamai musulmai waɗanda suka kai matsayar ijtihadi, ba kowane malami ba, waɗanda suka kai matsayar ijtihadi su haɗu akan wani hukunci, su haɗu akan wani hukunci.
Kuma fi asr min al a wani zamani daga cikin zamuna, a wannan zamanin da aka yi duk wani mujtahidi maganar su ta haɗu akan matsala guda cewa abu kaza halal ne ko abu kaza haram ne bisa wani hukunci na shari'a. Wannan shi ake cewa ijma'i na malamai. Kama a ce wannan hukunci ba a samo shi a Alƙur'ani ba, ba a samo shi a wani hadisi ba, amma dukkanin sahabbai duka sun haɗu akan cewa abu kaza kaza yake. To shikenan, shi ko duk wanda ya biyo bayan su baka da damar ka keta wannan ijma'in nasu ka ce abun kai ka gano ba haka shike ba. Kun fahimci wannan? Kada kai wannan duk karatunka. To in ka zo sai dai ka bar shi haka nan. Saboda haɗuwarsu Allah baya bari su haɗu akan haka kuma ba gaskiya ba ne. Da haka kai in ka dawo tunaninka baka saɓanin haka, to ka zargi tunaninka, ka bar abin da suka yi ijma'i a kansa. Yana daga cikin shekan ina jin wani kilif na Sheikh Albani Zaria, Allah ya ji kansa, ta magana mai ƙayatarwa da yi, yana mai raddi akan waɗannan masu inkarin sunna suna cewa Qur'ani ɗaya suka yadda da shi. Yace wai in ai har ma wasu kai yanzu ba masu ba, har wasu a kawo wani hukunci don ɗaya bai dace da sun zuciya su ko da takaitacciyar fahimtar su, sai ba su yadda da hadisi na ai hadisi kaza ya ci mutunci manzo Allah, ba mu yadda da shi, a ce cikin Bukhari yake, sai to Bukhari bai kuskure. Yace ka ce mai eh ga hadisan nan da ka gani cikin Bukhari bai kuskure. Abin da yake nufi bai kuskure, ya ce yanzu malamin firamare ne zai rubuta wani arithmetic, ya ce 2 plus 2 is equals to 4 ko ya ba headmaster sai ya diba. A kai jami'a gurin malaman profesoshi na lissafi fiye da 10 ko na duniya gaba ɗaya, duka su tabbatar su ce abin haka shike. Can bayan shekara 100 sai a taho wani malamin firamare ya ce wallahi bai yadda ba, kuskure na wannan. Za a ɗauki maganar sa? To kai da baka ma san ya hadisin ba, an yi gaggan masana hadisai na duniya karni 10 duk sun tabbatar da cewa abun ga haka yake babu kuskure. Can kai da baka san komai ba, da ka dawo daga baya ka ce ai ka gano kuskure ciki, ai bai kamata a kalle ka ba. Eh, don haka in wani ya ce ma to babu kuskure cikin sulhu, ka ce mai babu. Eh, ka ce mai babu, saboda kai baka saka gano ba. Masana hadisin na duniya na zamunna duka sun diba sun ce babu. Don haka kai baka iya ganowa don babu, don inda akwai da Allah ya linkayar da su. Eh, kai baka da karamar da kai na Allah zai linkayar da kai. Na fatan mun fahimci wannan. Allah shi ƙara ganar da mu. To wannan shine ake ce ma ijma'i, haɗuwar malamai mujtahidai na wani zamani waɗanda suka kai matsaya na ijtihadi. To daga cikin abubuwan da ke tabbatar da akwai ijma'i na malamai, malai ya ce akwai ayar Alqur'ani. Qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda. Duk wanda ya saba ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bayan shari'a ta bayyana gare shi, ya saba ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina, yabi wata hanya wadda ba ta mu'minai ba. Nan abu biyu, na farko, dole in zaka fahimci Qur'ani ko suna sai ka fahimce shi bisa ga fassara magabata, saboda su ne almu'minina na farko farko. To bai yiwuwa su sun karanta Alqur'ani, sun karanta suna, sun ce ga fahimtar da suka fitar, kai ka zo daga baya ka ce ba su gane ba, kai ga abin da ka fahimta daga gare shi ya saba ma nasu, to naka an soke shi an aje shi. Mun fahimci wannan? Ka zama wa yattabi ghayra sabilil mu'minina. Duk wanda ya bace da ka je na kafa hujja da Qur'ani ko da wani hadisi, amma bai iya kawo ma magabata cewa shin kaka suka yi aiki da wannan ayar ko suka yi aiki da wannan hadisin, bai iya kama wannan, sai ya kama wasu can da suka zo daga baya suka kirkiro wani abu, ya nuna cewa ya bi hanyar da ba ta mummunan farko ba. Sannan nan nabi wa yattabi ghayra sabilil mu'min, ya bi wata hanya wadda ba ta mumunai ba. Abinda aka samu ko ba a samu shi ba Alqur'ani ko sunna, mumunan lokacin wanda ko aka fi magana akai, duk malamai mujtahidai suka haɗu akan wani abu, kai ka ware ka bi hanyar da ba tasu ba, to ka shiga wa yattabi ghayra sabilil mu'min, ya bi hanyar da ba ta mumunai ba. Allah ya ce to nuwallihi ma tawalla, za mu jibinta masa da abin da ya jawo makansa, saboda yanzu ya jawo masa kansa bata, Yanzu daga nan zaka ga daɗa ya shiga nan, ya ƙara karkacewa nan, ya ɗauko wagga biɗa, ya ɗauko wagga bata. Saboda mi? Saboda ya sake hanyar mumunan farko. Wata bi ghayr sabil mu'min, Allah bai barin sa haka nan bisa bata guda. Yana kauce musu, to daga nan zai fara jaye-jaye. Allah ya ce to wa nuslihi jahannam, kuma da ƙarshe sai mu ƙona shi da wutar jahannama. Wa sa'at masira, kuma ta munanta zama makoma. Wannan ayar tana cikin ayoyin da malamai su Imam Shafi'i suka kafa hujja da ita akan tabbatar da ijma'i na malamai cewa ana biyarsa. Yana daga cikin ayoyin da suka kawo wa masu tabbatar da wannan. Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul. In kun jayayya akan wani abu, to kuma yadda shi zuwa ga Allah da manzansa, wato ilal kitabi was sunna, kuma yadda shi zuwa ga Qur'ani da sunna. To me yasa take nufin abin da ya shafi ijma'i? Suka ce Allah cewa in kun yi jayayya akan wani abu, to a je a dibo Qur'ani da sunna. To abin da duk malamai sai da suka haɗu haka yake, ba a yi jayayya akan sa ba fa. Babu buƙatar don ba a gan shi alƙur'ani da sunna ba, kaga bin sa za a yi in ba a samu jayayya akan duk mujtahidai na zamanin ba, kenan sai ittifaki akan shi. To shine abin da suka fitar, fa in tanaza'atum fi shay'in, to in ba a samu jayayya ba, ga inda ya kamata su yi jayayya a ɗebi. Na'am, ina fatar muna bisa hanya da ku. Sai ya ce wa fil hadisi, ya zo a cikin hadisi, ya zo a cikin hadisi, ba wannan ne kaɗai hujjar shi ijma'in ba, amma kawai yanzu kun ga mun ba da biyu ko malam ya kawo guda, mun ƙara guda. Kuma Allah ya ce wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata, haka muka sanya ku al'umma wasatan, mafificiya ko yan tsaka-tsakiya, ba wuce wuri ba ja da baya, litakunu shuhada ala nas, domin ku zama masu shaida akan mutane. To in har al'umman nan suna iya zama shaida akan mutane, to haka malaman ta mujtahidai in sun haɗu za su iya zama shaida ko har a gurin Allah akan wani hukunci. Ya zo a hadisi, la tajtami'u ummati ala dalala, la tajtami'u ummati ala dalala, al'ummata ba su taɓa haɗuwa akan ɓata, ba su taɓa haɗuwa akan ɓata. Wani hadisi ne watan duka a ce malamai duk sun haɗu na wani zamani akan wani hukunci, kuma a ce duk abin ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Allah bai barin al'umma akan haka. Su yi ijma'i akan abu kuma isko ba gaskiya ba ne. Al'umma ta ba su haɗuwa duka duniya a ce sun ɗauki fahimta guda kuma fahimta kuma ɓata ce. Wannan hadisi ne na Anas ɗan Malik, hadisi ne wanda hadisi ne Hasan, malamai sun inganta wannan hadisi. Ya zo a wata ruwaya, inna Allah qad ajara ummati ala an tajtami'a ala dalala. Allah ya kare al'ummata da su haɗu akan abin da yake ɓata ne, ba a yi. Na'am.
Na ji wani bakaki yana gyara hadisin da yake duk taru ba taruwa su yi maulidi.
Ta wane fanni?
La wai la cikin
Tajtami ummati ala dalala. Ha, gashi nan ko cikin garin mu ma muna inkarin sa, ina an ka samu haɗuwa. Abin da malaki ta wai kamar yan bid'a na amfani da wannan hadisin su gyara bid'a ta maulidi, saboda wai al'umma ta ba su haɗuwa akan bata. Dan ta to ina an ka haɗu akan maulidi? Da ta konan cikin garin gashi kullum wasu ce ya kamata a yi, mu ce ƙarya ne, bid'a ne. To yaushe an ka haɗu akan sa? Ko kaɗan.
Shi ya kan hujja shi yi bukari kenan.
To babu abun kafa hujja a cikin wannan hadisi. Amma yanzu da a samu a ce duk duniya malamai mujtahidai sun haɗu akan cewa yinsa sunna ne, shikenan. Amma har wanda zai ba da kariya a kai ne cikin su malamai na canda zai ce to abu kaza kan bid'a ne, sai dai ana iya a yi saboda abu kaza. To kaga ya ba tun farko sai da ya ɓata ruwan. Da haka wannan hadisin ba hujja ba ne. Ba hujja ba ne. Kuma wannan hadisin an samu ruwa daga Abdullah bin Umar a cikin Sunan Tirmidhi, shi ma duka da irin wannan ma'anar. Don haka wannan hadisi ne wanda yake ingantacce. Na'am. Alaikum bis-sawadil a'zam, alaikum bis-sawadil a'zam. A wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina umarninku da biyar as-sawadil a'zam, jama'a mafi yawa, jama'a mafi yawa.
Idan wannan hadithin shi ma hadisi ne wanda yake da rauni, da yake akwai wasu hadisai masu irin wannan ma'anar. Amma wannan ɗin da ya kawo, sun ce a cikinsa akwai Abu Khalaf Al'a'ama, sun ce matrukul hadith ne. Sannan kuma sun ce akwai Ma'an ibn Rifa'a, shi ma mutum ne wanda yake mai rauni. In ka diba Silsilatu Sahiha, hadisi na 2896, ya yi ishara zuwa ga wannan. Man faraka aljama'a, duk wanda ya rabu da jama'ar musulmi, jama'ar musulmi waɗanda suke akan gaskiya, qadara shibirin, koda da misalin taƙa guda ne suka yi nan, wancan shi kuma ya ware, faqad khala'a ribiqatal islam min unuqi, ya riga ya cire wannan igiyar, me yake kiranta da ake sa ma idan an samu awaki da yawa, a sa musu wannan yagiyar ga wuya, a samu ɗaura mu wannan, ɗaura mu wannan, ɗaura mu wannan. To shi ya sonce ta daga wuyansa, eh dangwali. To ya cire dangwali daga wuyansa, shi ana cikin tahiya tare, shi ya sonce ya zare. Na'am. Ma'anar wannan na da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bis-sawad al-azam, cewa idza ra'aytum ikhtilafan, in kuka ga wani saɓani, fa alaikum bis-sawad al-azam, to na hore ku da bin jama'a mafi girma. Imamul Manawi ya ce abun nufi nan fa alaikum bis-sawad al-azam ahl islam, wato ma'abuta musulunci, cewa ilzamu mutaba'ata jamahiril muslimin, ku lizinci bin mafi yawan a musulmai. Yace fa huwa al-haqqul wajibu wal fardu thabitu alladhi la yajuzu khilafuhu. Matukar suna kan gaskiya, to ku bi su, saboda shine waɗanda yake wajibi a bi su, wanda saba musu baya halatta. Wa idza tahaqqaqta wujub ittiba'il kitabi was sunnati wal ijma', to yanzu idan ka tabbatar da wajibcin biyar alqur'ani da wajibcin biyar sunna da wajibcin biyar ijma'i na malamai, bima zakarna, da waɗannan hujjojin da muka ambata, fattabi'ha, da haka kawai ka bi. In dai ka yadda da waɗannan, ka tabbatar da waɗannan hujjojin, malai ya ce kawai ka bi qur'ani, sunna, ijma'i. Allah ta'ala ya faɗa suratul Jathiya, ya ce thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wa la tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun innahum la yughnu anka min Allah shay'a wa inna adh-dhalimina ba'dhum awliya'u ba'dhin wallahu waliyyul muttaqin. Allah ya ce sa muka sanya ka akan wata shari'a na wannan al'amari na addini, Allah ya ce ka bi shi kawai, ka bi wannan shari'ar. Wazin a'malaka biha, ka rinka auna ayyukanka da su. Shin wannan Qur'ani ya ce ai, sunna ta ce ai, ko malamai magabata sun yi ijma'i a kansa? Duk aikin da zaka aikata na ibada, to ka auna aikinka da wannan. Was'alil amilina biha fi kulli amalin diniyyin aradtahu, kuma ka tambayi masu aiki da sunna ga duk wani aiki na addini da zaka aikata, ka tambaye su masu aiki da sunna. In karatunka bai kai ba, to ka tambayi masu aiki da sunna. Magana da mai Akhdari yake kenan ko? Was'alil ulama ko ya ce me? Was'alil ulama, ka tambayi malamai. Wa yaqtadiya na wa yas'alul ulama, ya tambayi malamai. Wa yaqtadiya, sai yi koyi ga masu biyar sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In zaka yi koyi, kaga wanda ka yadda da tsoron Allahnsa da imaninsa da karatunsa, to ka tambaya kuma ka rinka koyi da su. Na'am, su ne ya ce waɗanda ke nuni akan yi ma Allah da'a. To was'alil amilina, ka tambayi masu aiki da su a wani kowane aiki na addini da kai nufinsa. In wafaqa sunna, in ya dace da sunna, fataf'aluhu, ka aikata shi. Wa illa, in bai dace da sunna ba, ko kana son sa, fatatrukahu, ka bar shi. Gani in bai dace da sunna ba, in dai ibada ce, to ka bar shi. Wala khaira inda Allah fi fi'lil bid'ati al muharrami wal makruha. Babu alkhairi gurin Allah ga aikata bid'a, na'am, fil bid'ati, fi fi'lil bid'ati al muharramati, na'am, al bid'ati al muharramati wal makruha. Babu alkhairi a gurin Allah. Ku rinka gyarawa. Kun gana ya sa fi fi'lil bid'ati al muharrami, Fi fi'lil bid'atil muharramati, wannan daga masu rubutu ne. Babu alkhairi a gurin Allah gurin aikata biɗa haramtacciya ko biɗa wadda take makaruhiya. Saboda mi? Sheikh yana cikin waɗanda suka tafi akan karkasa bidi'o'i zuwa har kusan kashi biyar. Ko muharrama, makruhiya, wajiba, ko mandubiya, da kuma mi mubahiya. Mubaha. Eh? Eh. A ba mubaha. Mubaha. Eh. Malamai sun ce ya ɗauko wannan ne daga Izu bin Abdussalam, sarkin malamai, Izu bin Abdussalam. Eh, to ai kusan sun sha guda. Lalle Markal shine littafin da Shehu yana ji da shi ƙwarai. Na'am. To wannan, amma dai malamai sun ce gaskiya maganar da tafi inganci, kullu bid'atin dalala. Eh, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowace biɗa bata ce. Kowace biɗa bata ce. To mafi yawa ma waɗanda shi ke kawowa a matsayin wajiba, a gurin mafi yawan malamai ba sa ɗaukan sa matsayin biɗa, ba biɗa ba ne. Saboda in ka biga ta'arifin abin da ake ce ma biɗa, zaka isko wannan ba biɗa ba ne. Haka abin da za a ce biɗa ce mustahabbiya ko halattacciya, zaka isko wannan ba biɗa ba ne. Yanzu kamar misali kila an kawo a ce kila cin abinci da cokali ce biɗa, ai kaga ba addini ba ne. Kaga wannan kwatota bai cikin waɗannan, bai cikin bidi'o'i. Balantana har akai ga kiransa a biɗa wadda take a ce ta halal. Da haka dai abin da ya fi inganci, malamai na cewa biɗa tana karkasuwa ne gwargwadon ƙarfin ita wannan biɗa. In ta kai ga kafirci sai ta zama mukaffira. In ta zama ba ta kai girman kafirci ba sai ta zama mufassika. Kun ga ko da kafirci da fasikanci ai duk dalala ne ko? To kullu bid'atin dalala, ko wace biɗa bata ce. To hadda dai kada wani ya kawo wata biɗa ya ce ma to ai gashi shehu ya ce biɗa na, amma makaruhi ya ce, ka san ko makaruhi? A'a, abin da malamai suke nufi da makaruhi har dai irin nan abin da yake haramtacce, haramtacce ne, amma haramcinsa akwai abubuwan da suka fi shi girma. Wani lokaci malamai na amfani da wannan lafazin, ko kuma akwai abu mai girma da mai bi masa a ce su ce wannan biɗa muharrama ne, wannan biɗa makruha. Amma kakka ɗauki su saci wai kaman daidai yake da abin da yake makaruhi, ma la yuthabu fa'iluhu wa la yu'aqabu tarikuhu. Ba ba da lada ga wanda ya aikata, babu zunubi ga wanda ya bari. A'a, ba shi ba ne. Duk biɗa bata ce. Shine nan shehu ya ce babu alkhairi ga biɗa, ko muharrama ce ko makruha, babu alkhairi gare ta. Na'am.
Ai ko mutum aka ce wani abin kyama kai.
Eh?
Ni ce ko mutum aka dibi aka ce wani abin kyama kai, ai an ka sai.
To lallai kam wai ko amfani ko akai da wannan lafazin a ce makruha, ai shi ma wai an ka ɗauko ibara amma ce ma makruha ce, ai an samu an watsa ma abun ƙasa. Balantana kuma ɓata ce. Kuma kamar yadda na taɓa karantawa a nan gurin karatu, Shehu Iyasi ya ce duk wanda ya ce ma biɗa akwai bid'ar da ba ɓata ba, ya ce to ƙarya ne, shina da ja akai. Ya yi kusan shafuka kusan 5, mun ɗauko littafin mun karanta nashi. Ya ce wannan maganar da manzo Allah ya tana nan, kullu bid'atin dalala, kowace biɗa ɓata ce. Eh?
A ga sun ce gobe wurare.
Ya.
Ya sun ce gobe wurare.
To lallai lallai kam.
Wato hujjar da suka ba su suna cewa
Na'am. Wa alaikum salam.
Wato wani lokaci suna kawo hujja su ce ai tattara Qur'ani.
Eh.
Sahabi Annabi ya ce ni ma hazin biɗa.
A'a, ba gare shi ba ne, ga sallar tarawihi ne ya ce. Eh, akwai biɗa a lugha. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi tarawihi kwana 1, 2, 3, na huɗu bai hito ba, ya ce ina ji tsoro ne kada a farlanta muku. Amma kaga yayi. To lokacin da farlantawan ya wuce saboda manzo Allah ya bar duniya, sai na Umar ya ci gaba da wannan sunnar. Wato wannan sake wanda aka yi shine ya ce ni'matul bid'atu hadhihi. Eh, alugance, amma abun yana da asali fi sunna. Sannan maganar tattara alqur'ani ce masa biɗa. Na farko dai ba a yi maganan Cewa wata gahi ce mai zaman kanta ba, ibada mai zaman kanta ba. Sannan na biyu da Allah ya ce zalikal kitabu, wannan littafin, to me alkitabu? Eh, me alkitabu din? Ya danganci komai da irin zamanin sai lokacin ci gabansu ana yin sa kasaki da kuma fata. Aka ƙara kai ga wani ci gaba, ya kasance ƙila ana samun ko zare komi a kulle su, aka kai ga yin takarda, har yanzu aka kai ga alkitabun ma cikin waya shike, shi ma alkitabu ne. Kaga gwargwadon komi ci gaba. Da haka lokacin shi din ne a alkitabun su, da aka samu ci gaban alkitabun aka ƙara inganta alkitabun, da aka ƙara samu ci har zuwa yanzu alkitabu ya zama ka buɗe waya ka isko alkitabu. Wa alaikum salam. To sannan na biyu, wala ya ƙarin bani, suwa suka haɗa alƙur'ani? Eh, cikin su akwai wanda ya kalafa musu, ya zama mi? Ya zama ijma'i ko? Kun ga ya zama ijma'i na sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga ya zama dalili. To sannan sayyidina Uthman, tun lokacin Sayyidina Umar, sayyidina Uthman, lokacin sayyidina Abubakar aka fara hada alqur'ani. Sannan lokacin sayyidina Uthman aka sake inganta hadawan. Suna cikin wa? Khulafa'ur Rashidin. To manzo Allah bai ce abi sunnar su ba? To ya zai zama kuma bid'a? Alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin. To ya za a yi mutum ya hada shi da abin da aka kikkiro bayan shekara 300 da wani abu ko shekara 400 da wani abu, ya kikkiro bid'ar sa sannan ya kwatanta shi da wannan hada alqur'ani? Kun ga babu hujja cikin wannan ko? Allah ya samu dace, Allah shi ganar da mu. Wa alaikum assalam. Wani littafi? Na Sheikh Inyas, me farkon littafin? Tabsiratul Anam. Tabsiratul Anam fi anna al-ilma huwa al-imam. Shine littafin da shi Sheikh Inyas ya kai, ina da shi, na zo da shi na karanta ranar. Tabsiratul Anam fi anna al-ilma huwa al-imam shine sunan littafin. Ya shafuka da yawa, karanta shi ko jiya na so in tono shi ma in zo da shi, saboda maganganun da ya maganganu na masu kin kuma da hujjoji, kuma ka san dai ba ya mashehu inkari. Eh, wala in kai ka hita. Kuma shi ya ce haka din. والدليل على وجوب اجتناب البدعة، dalili akan wajabcin nisantar bid'a. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Man ahdatha, duk wanda ya kirkiro, fi amrina hadha, a cikin wannan al'amarin nan namu. Me al'amarin su manzo Allah? Aikin gona, noma, kasuwanci, kiyo. To mina na al'amarin su, wanga al'amarin su da ya ce haza, wanga da shike akai na addini kenan. Da haka wani ba zai zo ya ce ai sa wando ma bid'a ne ba, saboda wai manzo Allah bai sa wando ba. To sa wando na suna al'amarin su manzo Allah, shi Allah ya aiko shi ta sa wanduna. Wanda ce shiga jirgin sama ai shi ma bid'a ne, ai cin tuwon dawa shi ma. To duk al'amarin manzo Allah ne na shi na wannan. Ina al'amarin kuna na 'yan duniya, ku je ku ta inganta abin ku yadda kuka so. Sai wa'azi da laspika, ai manzo Allah ma ya wa'azi da laspika a lokacin sa, don zai kira ya zo ya ce ya Bilal an sitin nasu, a ce a je mutane su yi shiru, ko ya faɗa wani ya isar. To yanzu da aka samu ci gaba, ba sai wani ya isar ba, akwai wani abu da za a haɗa ya isar. To shi ko ta ina ya zama bid'a? Da Allah al'amura akwai abubuwan da ake kira a usul fiqh al-masalihul mursala. Al-masalihul mursala waɗannan duka ba za ka kira su bid'a ba, ko abubuwan da suke wasa'il ne, wasa'il ne. Yanzu da Allah ya ce aje haji, to lokacin suna zuwa haji bisa raƙuma, shin shi ɗin ne Allah ka ni hawa raƙumin na Allah ka ni ko zuwa haji? Yanzu in na san yadda nika dai sai kun ka gani ta na aikin haji, in ba shirka da Allah na yi ba, haji na yayi ko bai yi ba?
Ba hanyar da na bi ba, wani ya bi ta iska, wani ya bi ta ƙasa, wani ya bi ta ruwa, ba shi ne Allah ka nihi ba. A je can a yi aikin hajjin shi na shi ka nihi. Don haka ka ce wanda ya hau jirgi ya zuwa aikin hajji ya bi da a ai ma ba Allah bai ce ga abin da za a hau, kuma ba shi ne manufa ba. To kaga kuma jirgin shine yanzu sabilan, yana daga cikin sabil namu. To manzo Allah ya ce man ahadatha fi amrina hadha ma laysa minhu, duk abin da bai cikin addinin fa huwa raddun, ya zama mai dadde gare shi, Allah ba zai karɓa ba. Manzo Allah ya ce duk wanda ya shigo da bakin sai ya shigo mana ya kirkiro mana abin da yake baya cikin wannan al'amarin namu, to an mayar masa da abinsa, ba a so. Wala da kuka ga ku kiyayi abin da shafi harkar bid'a, kakka ga cewa wannan kaman ba komai ba ne, ba komai ba ne. Wataran addu'a manzo Allah ya koya ma wani sahabi fa ta kwanci wurin barci. Daga cikin addu'ar akwai amantu bi kitabika allazi anzalta wa bi nabiyyika allazi arsalta. Amantu bi kitabika allazi anzalta wa bi nabiyyika allazi arsalta. Yace maimaita, sai maimaita addu'a da ya kawo, sai ce amantu bi kitabika allazi anzalta, ya ce wa bi rasulika allazi arsalta. Kun gane abin da koya mai wa bi nabiyyika allazi arsalta, na imani da littafinka da saukar saukar da annabinka da ka aiko, iko ce da manzanka da ka aiko. To meye bambanci? Sai manzo Allah ya ce ba haka na koya ma ba, ka koma yadda na koya ma. Amantu bi kitabika allazi anzalta wa bi nabiyyika na koya ma wa bi nabiyyika allazi arsalta. Ai kun ga ya ma hima ce bi rasulika allazi arsalta, rasulika arsalta. Amma manzo Allah ya ce ba haka ya koya mai ba. Eh, don haka duk abin da manzo Allah ya koya maka yi shi haka nan. Eh, na'am. Wa qala, sai ya ce kullu muhdathin bid'a, kowane kirkirarren al'amari bid'a ne, wa kullu bid'atin dalala, kuma kowace bid'a bata ce. Yana cikin wancan hadisi na Irbad bin Sariya na alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Kuma wannan wani ya ce ma ai akwai kullun kulliya, akwai kullun juz'iyya. Shi dai manzo Allah ya ce ma kowace bid'a in dai ta addini ce bata ce, kowace bid'a bata ce, kuma kowace bata ko za ta kai ne zuwa ga wuta. Wal bid'atu ma laysa lahu aslun fil kitabi was sunnati wal ijma'. Abinda bid'a shine abin da bai da tushe a alqur'ani, bai da tushe a sunna, bai da tushe a ijma'in malamai. Shi ake ce ma bid'a, bai da tushe a waɗannan guraren, kuma aka yi shi da suna addini aka yi. Waddalilu ala wujubi ijtinabil bid'a, abin da ad-dalili akan wajibcin nisantar bid'a, ya ce wa qad zakara an-Nawawi fi Muslimin ziyadatan hasana. Imam an-Nawawi ya ƙara a cikin Sahih Muslim, watan riwaya ce wadda shi Imam Muslim ya ƙara. Imam an-Nawawi ya kawo wannan a Sahih Muslim nasa, sharha na Sahih Muslim, kamar yadda ya kawo a Arba'una Nawawiya, sai ya kawo ta da wannan ƙari na Imam Muslim. Yani yana nufin qaulahu sallallahu alaihi wa sallam, zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, man amila amalan, duk wanda ya aikata wani aiki. Don can wani cewa ai ba shi ya kirkiro ba, ai shekara 500 ana wanga aiki, don haka ba su suka kirkiro ba. To wannan ruwayar sai manzo Allah ce duk wanda ya aikata wani aiki, da haka in ka aikata ko ba kai ka kirkiro ba, laisa alaihi amruna, wanda babu umarnin mu akai, fa huwa raddun, to an maidan masa da abinsa, an maidan masa da abinsa. Yana daga cikin abin da ke ƙara tabbatar da ka tsaya inda aka umarce ka, maganar ma mai Akhdari da ya ce wa ya kifa inda amrihi, ya tsaya inda aka umarce shi da inda aka hana shi, ya tsaya wurin, kada ya ƙara. Saboda yaushe ka gama yin abubuwan da ma aka umarce ka ka yi, haka kai ga ƙirƙiro naka. Aw ma balagta mi ishara ma umirta bihi, ko ɗaya bisa goma na abin da aka umarce ka da shi ba kai ba, ballantana ka ce ka gama kuma da zaman banza ga da aikin banza, bari ka karo da bidiyoyi. To duk abin da aka umarce ka kayi, to baka ma yi din baka ma gama waɗanda aka ce ka yin ba, to ina kai ina ƙirƙiro waɗanda ba a ce ka yi ba. Ai mardudun alaihi ghairu maqbulin minhu, cewa abin da aikata an maidan masa, Allah ba zai karɓa ba. Unzuru ya ikhwani, mala ya ce ku yi duba ya ku ƴan uwana almuslimina musulmai, anna tariqal haqqi wahidun ghairu mukhtalifin, hanyar gaskiya guda ce ba ta da saɓani. Hanyar gaskiya guda ce.
Ba a cewa wannan abu guda ne, wannan gaskiya shike kuma wancan ma gaskiya shike yi. Ka sa akwai ɗan ba ruwanmu ko? Ya ce shi ba ruwansa, wannan mai sunna na gaskiya ta, mai wancan bida shi ma gaskiya ta. To bai yiwa, gaskiya guda akai, gaskiya guda akai. Kuma wani malami yake cewa ba hujja ce ba shi mutum wai ya zana ya ce wai shi an rikita shi, wannan ya wayannan sun ce kaza, wannan sun ce shi bai san nabi ba. Yace ƙarya na. Yace yanzu cifane yake zuwa, yau ya je gurin wannan, gobe ya je wurin sa, tumatirin da yake sai suwa kullum in ya tai gida sai an mai faɗa gida, sai kai dai malamin wanga duk da kaka sowa dai a halan ba ka tsaya ka diba yadda ya kamata. Gobe ya canza ya so mai kyau, jibi ina zai je? Wato yana bambancewa ga tumatiri amma bai bambancewa ga abu na shari'a, ga mai kyau ga mara kyau. To kaga ita gaskiya dai ka sani guda ce, ba ta da saɓani. Qala Allah ta'ala, Allah Maɗaukaki ya ce, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Shehu ya ce Allah ya ce wa anna hadha, wannan godabe na ne, hanya ta ce, mustaqiman daidaitacciya, fattabi'uhu, Allah ya ce ku bi ta, babu shawara, hanyar ita ce daidaitacciya, kawai ku bi ta. Wala tattabi'u subula, kar ku bi ƴan hanyoyin nan, fatafarraqa bikum an sabili, sai su raba ku da hanyar Allah. Zalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Wannan shine abin da Allah yake muku wasiya da shi domin ku ji tsoron Allah. Wa alaikum salam. Na'am. To babu laifi,